To duniyar ma za ta zauna ne balle mutanen cikinta? Don haka wani ana tsegumi, ana ɓata ka, ana surutu, kwana nawa ne? Wannan na daga cikin jarabawan ku fa wanda yake sa wasu kuma ke ɗan jan jiki daga sunna, wasu da surutu. Kana namiji ma me naka surutu zai maka? Ai mata ne su sai su hankalinsu ya tashi, ana musu surutu, ana maganar su, hankalinsu ya tashi su kasa sukuni. Amma kai namiji ya ma me ya haɗa ka da wannan surutu? Ba ba zuwa kai aka bugi kirjinka ba, ba a riƙe ka za ka fita, a riƙe ka a ce ba za ka fita ba, ba a ɗaure ka ba, wai surutu ne da baki kawai. Ana gwada kowa gwargwadon imanin shi. Wanda imanin shi surutu ne iyakan inda zai jagalgala shi, wallahu musta'an. Akwai buƙatar mu ƙara ƙarfin imani. Bayan gashi muna jin su al-Imam Malik kurkuku aka kai su, su al-Imam Ahmad kurkuku aka kai su. Jarabawan imani kenan. Kuma kurkukun fa da aka yi al-Imam Ahmad ba tabbacin ba za su kashe shi, amma da hakan yayi haƙuri ya kai inda ya kai. Wanda ya tara ma a masallaci yau wannan littafin al-Imam al-Barbahari, shi kotun ma tafi da gidanka ce ta ba da fatawa akan a kawo shi da rai ko ba rai, ko da rai ko ba rai a kawo shi. Bai yi musu komai ba sai don ya saba mai yan bid'an lokacin. Yan bid'an lokacin suka je gaban masu mulki suka zuga su, da aka sai aka ce a kawo musu malamin nan. Aka fasa makarantar duk suka watse, ya daina fitowa, ya je gidan yar uwan shi ya ɓoye. A ɓoye ya mutu, har ya mutu yana ɓoye. Mutum ɗaya mai janaza. Kun ga ƙarfin imaninka, ƙarfin jarabawanka. Amma mu fa kawai jarabawa mu fa surutu akan benci, surutu a majalisa. Wanda ma ke surutu in ka haɗu da su sai su ce wallahi ba su ce ba. Kaga kenan ba magana ba ce ma da ta isa ta kai bango wanda ba ta turuwa, bi ma'ana su kansu ma sun rusa ta, saboda ba ta fito daga zuci ba, kawai da fatan baki ne kuma iyakanta kunne. Amma wai ya zamo maka jarabawa. Wannan ɗabi'a ce wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa, in ji Bahaushe. Duk wanda ya ce zai saba ma bid'o'i zai riƙe sunna, ai dole ne ya san cewa su ma ba za su yi shiru ba, za su saba mai. To menene matsala ce? Ba wani abin damuwa ga Ahlus sunna dai da ya fahimci tafiya. Ko kun taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da surutun su idan sun ce mai kahin, sun ce mai kazzab, sun ce mai sha'ir, sun ce mai majnun? Bai da lokacin kula wannan. Ai haka suke faɗa ma annabi, maƙaryaci, mawaƙi, mahaukaci, ga sunan dai kalmomi marasa daɗi. Kuma ruwaito mana shi a ƙur'ani aka faɗa mana, kuma duk musulmi na karanta, manzo Allah ma na karantawa, amma ba su taɓa ɗiban caji su ce ina suke yau za mu gama da su. Ɗabi'a ce haka nan duniya take tun asali. Don haka ku koyi wannan. Ina ɗauka wannan lokaci ina muku bayani don ku kashe surutu a matsayin matsala. Amma in aka ce maka kayi kuskure, ga dalilin mu cewa kayi kuskure, ya zamo shi zai hana ka bacci, shi zai sa ka damu cewa ka saba ma sunna. An kawo maka gyara sai ka gyara. Amma haka kawai dai mujarradin zance, wannan ba matsala ba. Haka Allah ya halicci duniyan a idama tuntuni har zuwa yau. To daga ƙarshe dai Malam Fauzan sai yake ce mana kamar misalin Ahmad bin Hanbal, wa hunaka man qutila wa huwa mutamassikun bil kitabi was sunna, amma alladhi tawa'ahum wa sara ma'ahum fa hadha halaka ma'ahum. Amma wanda ya biye musu, ya biye mazancan su, ya halaka tare da su kenan, ya musu da'a. Qawluhu fa adna ma kana yusibu ar-rajula min majalisatihim an yashukka fi dinihi. Barbahari ya ce mafi ƙarancin abin da zai samu mutum in ya bi su, ya zauna a wurin wa'azinsu ko muhadarorinsu ko majalisansu, mafi karanci zai samu shakku a addinin shi. Ya'ani minan nasi man in harafa an dinihi, yana nufin daga cikin mutane akwai wanda ya kauce daga addinin shi na asali, wa minhum man lam yanharif, akwai wanda bai kauce ba. Allah ka sa mu cikin wanda ba za su kauce ba an dinihi. Lakinnahu hasala Indahu tashakku, wasu ba su kauce ba amma shakku ya kama su fi ba'd al-umur, a wasu al'amura, li'anna majalisatahum la ta'ti bi khairi, dan zama majalisan su bai zuwa da alheri. Yanzu za ku ce na gaya muku, in za ku tuna wannan kalma da zan faɗa bayan wata 2 ko 3, ku dawo mun da ita. Yanzu da azumi zai zo a yi ta tafsirai kala-kala, ku je ku kasa kunne ku ji, za ka ji tambayoyi bayan azumi mun dawo bayan sallah, tambayoyi sun koma kan shubuhohi. An ce kaza, to ya kaza? Saboda kun je kun ji su, an sa muku shakku a cikin addini. An ce kaza, an ce Allah bai sama, in ka ce yana sama bai ƙasa, Allah yana ko'ina. Haka za ka ga shubuhohi sun kama mutane maza da mata, ana ta turo tambayoyi saboda fitsarin jikinsu ya tura magana. Yadda Allah ya halicci ɗan adam akan gaskiya ya san ba daidai ba ne, to amma kuma ƙarfin mai maganan ya sa suna jin cewa wannan magana sai an mata nazari, shi yasa suke neman tambaya yaya abin yake. Amma in ka bar mutum a yadda Allah ya halicce shi, kowane mutum da musulmi da wanda ba musulmi ba ya san Allah yana sama. A cikin Ƙur'ani an gaya mana yana sama, a cikin hadisi an gaya mana yana sama. Mun ga waɗanda suke ma ba musulmi ba sun tabbatar yana sama. Mun ga wanda yake kurma ko makaho, wanda ma ba za ka iya canza mai tunani ba da yadda aka halice shi tun asali, in zai yi rantsuwa sama yake nuna, wanda yake nuna fitarin shi ya san Allah a sama yake. Amma falsafan waɗannan sun zo sun kore maka shi bai sama, yana ko'ina. Sakamakon yana ko'inan nan ba, karka ce wannan matsala ce ƙarama dan yana sama wani ya ce yana ƙasa, ai duk ku musulmi ne, wannan ba zai sa a yi saɓani ba. Ba haka abin yake ba. Yana ko'ina yana lazumta wani abu ne. Ni na bi ɗaya daga cikin waɗannan mutanen tun daga farko har ya kai ni ƙarshe, na sha gaya muku shi. In yana ko'ina yana cikin jikinka, haka za su ce. To in yana cikin jikinka, kai kana ina? Kai baka nan. Waye a wurin? Allah ne a nan. Don haka Allah ne kake gani, Allah kake mu'amala da shi, Allah shi kaɗai ne ya cika duniya. Haka suke lazumtawa. Shine ma'anan abin haɗarin da za ku gane kenan. Waɗanda ma suka ce uku ne, aka ce laƙar kafarar lazina ƙalu inna Allaha salisu salasa. To wannan nawa suka ce? Allah yana cikin ruwan nan, don haka babu ruwan, ba kwalban, shine a ciki, wa iyazu billah. Yana cikin jikina, yana cikin haka ya riƙa faɗi, yana ko'ina. Ni ko na mai tambaya na ce, to yanzu aladu da suke bola suke cin ƙazanta nan fa? Sai ce yanzu ka shigo shari'a ke. Dama ni a cikinta nake, ban fita ba, balle a ce na shigo. Dama a ciki nake, alhamdulillah. Allah ya ce sun baje alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'aha. To wai sai ce wannan abin da nake gaya maka haƙiƙa ne, ni na gaya maka haƙiƙa, kai kuma kana tambaya kan shari'a. Bi ma'ana abubuwa biyu mabambanta. Waɗancan 'yan haƙiƙa, mu kuma 'yan shari'a. Addinai sun bambanta kenan ai. Addinai biyu mabambanta. Shari'a aka ce mu bi, Allah ya ce, annabi ya ce, ba wai ƙwaƙwalwa ta ba ku wani abu wai sunan shi haƙiƙa ba. To ala ayyi halin dai sauraron shubuha an saba. In azumi ya zo za a je a cika ƙwaƙwalwa da shubuha, kuma a zo mana nan wai mu amsa, ya mu ce Allahu alamu, Allahu alamu. Dan wani ce ya karkaje ya dama, kuma ka je ka ɗauko matsala ka kawo mana mu kashe maka wutan, sai mu ƙyale ka da ita, sai mu ƙyale ka da ita. Nan ko an kashe maka za ka ƙara zuwa ka ɗan kunno wata wutar ta ci riganka ta bi ka, gara a baka da ita kenan. Wannan ina faɗi ne a babin can da Allah yake, annabi sassan yake cewa wanda azumin shi bai hana shi qauluz zur wa shahadatu zur ba, Allah bai da buƙatan dan ya ƙi cin abinci ya ƙi sha. Wato ana maka kashedi ne wannan. A wannan babin ne muke faɗin wannan, amma ba muna nufin haƙiƙanin kalman ba.
Yani minan nasi man na'am. Qawluhu aw yutabi'ahum, ko ya bi su, min majalisihim, saboda abin nan zaman da yake da su, imma an yusibahu shay'un kathir wa yanharif, ko dai wani abu mai yawa na aqida su ya shafe shi yayi inhirafi, aw shay'un min al-inhiraf, ko wani abu daga cikin inhirafin su, aw alal aqal yasira indahu naw'un tashakku fi ba'd al-umur, ko mafi karanci shakku na wasu al'amura ya kama shi. Qawluhu yutabi'uhum aw yara ra'ayahum ala al-haqqi, zai bi su daga ƙarshe ko kuma ya riƙa bin irin ra'ayinsu, wala yadri annahu ala al-haqqi aw ala al-batil fasara shakkan, ba zai san yana kan gaskiya ba ko yana kan bata ba, ya zama mai shakku. La siyama wa anna indahum hujajan muzawwara. Ku kula da wannan, ya ce musamman ma suna da hujjoji amma muzawwara, na ƙarerayi, na ƙarya, wato hujjojin ƙarya suna da su masu nauyi wanda in suka kawo ma mutanen gari za su yadda, amma malami wanda ya san addini zai san shirme aka. To yana da kyau ku kula, suna da hujjoji amma muzawwara, na ƙarya, da za su gamsar da ƙwaƙwalwar mai sauraro. Wa indahum balaga, sannan mutane ne masu balaga, wa fasaha, da fasahan magana, wa quwwa fi alkalam, da ƙarfi a magana, yanayin maganar suna da ku da zukata. Ai ba wanda zai zo maka da shubuha ya ce ga ɓata ku karɓa ku ɓace, sai ya mata wanka da ruwan gaskiya. Yanzu wanda ya zo a garin nan yana ce muku duk hadisi ƙarya ne, Alƙur'ani ne kaɗai littafin da aka umarce mu a kai, kowa ya san ƙarya yake yi. To amma yadda ya ɗauko magana ya ce ƙur'ani kaɗai, sai ya fara tunani, a to ko maganan nan akwai abin lura ne. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace Allah da ya ce suna masu kawo hadisi suna cewa wannan aya ce dalilin su, abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi, wanda ya hane ku ku hannu. Sai ce to me annabi ya zo mana da shi jama'a? Ya zo mana da tulin hadisai ne ko da Alkur'ani ya zo mana? Kaji shubha. To ta nan sai zuciyar mutane su fara maili, sai su fara gamsuwa. To haka nan suke, sai su sa maka shakku cikin addini. Don haka shubha ba a sauraranta. A shubhatu qawiyya wal qulubu da'ifa. Shubha na da ƙarfi amma zuciya na da rauni. To fasara shaka, sai mutum ya zama mai shakku, la siyama wa ana inda na mun yi wannan fasaha wa quwwatul kalam. Fahum yahtajuna ila alimin thabit, suna buƙatan malami masani tabbatacce, yuqawimuhum wa yuraddu alaihim, wanda zai fuskance su ya musu raddi. Ba kowa ba ne zai, sai tsayayyun malamai. Shi yasa muke buƙatar mujtahidai a al'umma, misal Imam Ahmad, kamal Imam Ahmad, wa misal Shaykhul Islam bin Taymiyya, da Shaykhul Islam bin Taymiyya, misal a'immatul ladhina qamu fi wujuhihim wa kasaruhum, da irin malaman da suka tsaya musu a gaba suka fasa su. Wa qawluhu fa halaka al-khalqu hatta kana ayyam Ja'far alladhi yuqalu lahu al-Mutawakkil, har lokacin da Allah ya kawo mana sarki Ja'far wanda ake ce mai al-Mutawakkil, ya'ani istamarra hadha ibtila'an, wannan istamarra hadha al-ibtila, wannan jarabawan sai ya ci gaba fi ahadil Ma'amun, a zamanin sarki Ma'amun, wa ahad akihi al-Mu'tasim, da zamanin dan uwan shi Mu'tasim, wa ahadu al-Wathiq bin al-Mu'tasim, da kuma zamanin al-Wathiq bin al-Mu'tasim, wato al-Wathiq billah bin al-Mu'tasim billah. Falamma halaka al-Wathiq buyi akuhu al-Mutawakkil, lokacin da Wasiqu ya mutu sai aka yi mubaya'a ga dan uwan shi al-Mutawakkil, wato al-Mutawakkil dan al-Mu'tasim kenan. Fa nasara sunna, shi sai ya taimaki sunna. Yau kaga tarihi ya riƙe shi da suna mai kyau, su kuma tarihi ya riƙe su da mugun suna. Shi yasa kai makanka tarihin da kanka yau, kai makanka janaza, kai makanka tarihi, kai za ka haɗa makanka wannan dai zunan Allah.
Wa rafa'a al-mihna, ya ɗauke wannan.